Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane na wannan gida, mu ne muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka kira ta waya ma ba za ta ɗauka ba, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. In har kana so ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking. Saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko kuma idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta, ita kuma tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar, in dai kana da budurwa amma kuma budurwarka ba ta son ka, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka sha mamaki bi iznillahi ta'ala. Za ka ga yadda budurwar nan taka hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to wallahi za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Ko kuma a'a, kana da budurwar, kuna soyayya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata kuɗi ta karkata kan wancan. Don har kana so ta rabu da wancan ta dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka sha mamaki bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, yauwa, yanda ake yin wannan sirrin mallakar shine, to da farko dai za ka samo dibino wanda zai kai kaman kwano ɗaya. Yauwa, dibino kaman kwano ɗaya. Idan ka samo dibino kwano ɗayan nan, to kuma sai ka zo sai ka ajiye wannan dibinon. Dibino, asalin dibino, normal dibino mai kyau irin wanda ake kawo shi. Asalin dai dibino mai kyau. Yauwa, to za ka siyo kwano ɗaya. Idan ka siyo kwano ɗaya, to sai ka zo sai ka ajiye dibinon. Yauwa, sai ka ajiye dibinon. Kuma shi wannan sirrin mallakar, yauwa, to ana yin sa ne da daddare. Yauwa, to in dare ya yi kamar misalin ƙarfe 1 dare, to sai ka tashi. Bayan ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, to sai ka zo ka Sai ka yi sallan nafila ne za a yi raka'a biyu, sallan nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Yau to bayan ka idar da sallan nan to sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Wadudu, ya Wadudu. Da niyyar Allah budurwa ta wance, Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo hankalin ta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalin ta kaina. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To ana yin wuridin ya Wadudun ne, yauwa ana yin sa 900 sau uku, 900 sau uku. Idan ka yi 900 to sai ka karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. Sai ka sake yin 900 sai ka karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. Sai ka sake yin 900 sai ka karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. Kaga ka yi 900 sau uku. Yauwa 900 na farko, idan ka yi 900 a farko sai ka karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. Idan ka sake yin 900 sai ka sake karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. Da haka dai ake yin sa. To kullum da safe kuma za ka samu wannan dibinon sai ka ɗauki guda 30 sai ka bayar sadaka kullum. Ana yin sa tsawon kwana 7. A rana ta takwas kuma sai ka samo kaji guda biyu mata sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadaka, za ka sha.